Sa a yi ibada lafiya. Alhamdulahi, kusan nima daga can na dawo. Tun muna cin muka waya da malam cewar insha Allahu a da na yi ta ƙoƙarin ya sanar da 'yan uwa. Na ce to insha Allahu ba abin da zai gagara, da abin da malam ya nema wanda zan iya yi zan yi bakin ƙoƙari. Kuma kamar yadda na san malam ya bayani, alaƙar mu da malam da kuma amintakar da ke tsakaninmu yau kimanin shekaru 40 babu 'yan kaɗan. Tun lokacin da malam ya dawo daga Fatakwal, musamman wa'azinsa na farko a masallacin na Triumph lokacin ban kwana da ɗan uwa marigayi Malam Ja'far rahimahullahu rahmatan wasi'a, wanda ya yi wa'azi musamman akan Suratul Asr, waɗanda suke iya tunawa. Kuma tun daga nan alhamdulahi amintakarmu da alaƙarmu da malam ta ɗora. Tun muna samari muna shagirai, babu gemu baƙi balle fari. To gashi tafiya ta yi tafiya. Muna fatan Allah ya dace da mu. Har samartaka da muka yi, malam yana fage, nakan je har shagonsa haka ne wa 'yan kaba, har muka zo muke zuwa zance da neman aure. Allah ji kan marigayi Alhaji Rabi Auta, aka raka malam fage, shi kuma kan raka ni Kaduna gidan marigayi Malam Abubakar. To har malam ya aure ya zauna a Gama kamar yadda aka sani, har kuma muka haɗu a gurmiyar masallacinmu na Tudun Murtala, inda ɗan uwa Malam Pakistan ke limanci a yau. Kusan na cikin mutum bakwai da suka zauna suka zaɓi Malam Pakistan a matsayin liman, Malam Bin Usman na'ibi, Malam Gali Musa na'ibi na biyu. To haka har na fara limanci na Juma'a Gezawa, inda sau da yawa malam yakan je ya ba da gudunmawa. Haka dai haka dai har zuwa yanzu ga shi mun fara. To Allah ya datar da mu, Allah kuma ya dawwamar da wannan alaƙa da zumunci har gidan rahamarsa. To insha Allah, kamar yadda malam ya sanar, zan riƙe wannan majalisi maimakon a bashi empty, a musamman a cikin wannan wata mai ɗimbin alkhairi. Sai dai kamar yadda watakila malam ya sanar, zan ɗauko daga ƙasa, malam ya ɗauko daga sama, yana Suratul Ma'ida in ban manta ba, ni kuma zan yi ƙasa daga Suratul Kahfi insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda tsarin ya nuna, akan fara da 'yan tambayoyi idan akwai. In akwai tambayoyi sai mu fara da ɗaya ko biyu, in kuma babu kai tsaye sai mu shiga tafsirin Suratul Kahfi insha Allah ta'ala. To wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina tambaya ne dangane da ina azumi kuma haɓo ya zo mana.
Na'am.
Yaya hukuncin azumin nan?
To shi ru'af, haɓo, ɗayan biyu ne, kamar amai. Akwai wanda mutum zai jawo da kansa, akwai kuma wanda zai rinjaye shi. Idan mutum shi ya sabbaba zuwan haɓo ko amai, to azuminsa ya kare, aƙalla zai rama guda ɗaya. Amma idan ghalabahu ar-ru'af aw al-qai, in dai ba wani abu ya koma ciki ba, wannan babu laifi a kansa, insha Allah azuminsa ya kuɓuta. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Saboda haka insha Allah azuminsa yana nan sahih.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, ina tambaya ne don ina fama da cutar farfaɗiya, ina suma kuma ina yin azumi. Wani lokaci kafin a sha ruwa zan yi na tashi. Ya hukuncin azumi?
To muna roƙon Allah ya baka lafiya da sauran musulmi. Idan mutum yana farfadiya yana azumi, matuƙar yana cikin hayyacinsa misali, ko kuma in ce wannan farfadiyar akalla akwai wanda zai taimaka masa ko ya kula da shi ta yadda ba zai ci ko ya sha ba, da wannan ba abin da ya shafi azuminsa. Amma duk da cewar akwai gushewar hankali, gushewar hankali ba shi da alaƙa da ingancin azumi ko rashin ingancinsa. Sai dai idan hankalinsa ya gushe zai yi wani abu daga cikin mufattirat, to wannan kaga azuminsa ya kar, domin ba daga cikin shuruɗin siha a cewar mutum sai ya tabbatar da cewa ko bai suma ko abin da ya kama da haka. Duk da cewa an ɗauki alƙalamin takalifanci a kan mahaukaci ko mai taɓin hankali, to amma ina ga akwai bambanci tsakanin mai farfaɗiya da kuma wanda yake mara hankali. So a taƙaice dai, in dai ba wani abu da ya shiga cikinsa ko na ci ko na sha, azuminsa yana nan insha Allah ta'ala. Allah ya ba shi lafiya. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, yanzu mai iyali yake cewa idan yana azumi kwata-kwata wani abu na wasa a tsakanin shi da ita baya halatta, ko da ba abin da zai faru.
A'a, ba za a ce ba ya halatta. Ya halatta a yi mu'ashara, amma wato soja malamin kansa, kuma inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, wani fa yawwa. To haka ta auku, wani matashi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, au qabbil wa ana sa'im, shin ya halatta na sumbaci iyalina ina azumi? Annabi ya ce a'a. Can kuma wani dattijo ya zo ya tambaya irin wannan, shi kuma manzo Allah ya ce masa ya halatta. Saboda me? Saboda ta yaro kyau take a ta ƙarko. Kuma kamar da hadisin na Aisha ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbatar ta yana azumi. Amma ita ma ta ce, wane ne yake iya mallakar sha'awarsa ya sa mata takunkumi da linzami kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka dai in ana maganar halacci na mubashara, ya danganta. Wanda ya san cewar sha'awarsa a kusa take kamar habo, to lallai ahir. Amma wanda yake za a jima kafin Sha'awarsa ta motsa, ta wannan babu laifi. Su gaisawa, su mu'anaka, musamman abubuwa irin na al'ada irin waɗannan, babu laifi insha Allah ta'ala, sai dai hanyar lafiya a bita a shekara. Allahu a'lam. Alhamdulillah, insha Allah za mu fara daga Suratul Kahfi, sura ta 18 daga cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. La barakatin wa mashiyati. Karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكهف. Wannan sura mai girma tana ɗaya daga cikin manya-manyan surori na Alƙur'ani mai girma, kuma kamar yadda na faɗa ita ce sura ta 18 daga sama a jerin surori 114 na Al-Mushaf al-Uthmani. Sannan babban jigon abin da take karantarwa, at-ta'amul ma'al fitan, ya kamata musulmi wato ya kasance a lokacin fuskantar fitina. Allah tsare. Saboda surar ta ambaci fitintunu da jarrabawa kala-kala, tun daga wato fitinar Ashabul Kahfi, wanda daga nan surar ta samo sunanta, da fitinar sahibul jannataini, wanda Allah subhanahu wata'ala ya buga misali da shi, da kuma fitinar dukiya da 'ya'ya, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, da kuma fitinar hatta neman ilimi da karatu, da kawar da shubuha a addini, ta yadda waɗansu suka zame suke da'awar cewa akwai al'ilmun ladunni da kuma ilmun zahir da ilmun batin, wanda wasu sun saki layi sun sauɗe, har ma suke cewa wa manzilatul wali fuwaiqar rasul wa dunan nabi. Sannan da fitinar mulki, musamman a ƙarshe-ƙarshen surar, a ƙisar Zulƙarnain da Ya'juj da Majuj. To ya kamata musulmi ya fuskanci guguwa irin ta fitina idan ta doso? Wannan sura tana ɗaya daga cikin kandagarki da kuma garkuwa na maganin fitina, musamman mafi girman fitina ita ce fitinar Dujal. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Hadisai sun tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta karanta wannan sura a duk mako ranar Juma'a, kamar yadda hadisin Abu Sa'id Sa'ad ibn Sinan al-Khudri, wanda Imam Muslim ya rawaito cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace ayoyi 10 farko a suratul Kahfi, Allah zai tsare shi daga fitinar dujal. Haka kuma al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisi da isnadin sa a bisa sharaɗin Imam Muslim, wanda Albani ya inganta shi a cikin silsila, cewa man adrakahu minkum, duk wanda ya riski shedan ko dujal, falyaqra alaihi fawatihar suratul kahf, ya karanta masa ayoyin farko wato na suratul kahf. Haka kuma hadisin Abu Darda Uwaym ibn Ajlan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hafiza ashar ayatin min suratul kahf usima min ad-dajjal. Duk wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi, to Allah zai tsare shi daga dujal. Dujal shine sharru ghaibin yuntazar, mugun bakon da ake jiran zuwansa, bai bar na kabari ba ballantana na ban kasa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sallah kafin ya salama sai ya roƙi tsarin Allah da abubuwa guda bakwai. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa min azabil qabr, wa min azabi jahannam, wa min fitnatil masih ad-dajjal, wa min al-ma'tham wal maghrib. To wannan yana da cikin wato miza da ko falalar wannan sura. Haka kuma wannan sura tana karantar da wato gina musulmi akan aƙida wacce take nagartacciya, da kuma yaƙi da bid'a, da kuma wato tabbata kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asali Allah ya ba da amsar wani ƙalubale da kafiran Makka da Yahudawa suka jeho wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ai masu tambayoyi guda uku, in ya ba da amsa to annabi ne manzo, idan ko ba annabi ba ne ba zai iya ba da wannan amsa ba. Akwai ƙissar su Ashabul Kahfi da kuma wato Zulƙarnain ko da kuma mai ar-ruh, kamar yadda ya ji a cikin suratul Isra, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe wannan sura da godiya. Tana ɗaya daga cikin surorin da Allah ya buɗe su guda biyar in ban manta ba da godiya. A suratul Fatiha, suratul An'am, suratul Kahfi, suratul Saba da kuma Fatir. Yawa Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi ga bawansa kuma bai sanya wata karkata a cikin wannan littafi ba. Menene bambancin godiya da yabo misali? Ko duka ɗaya ne? Mal farqu bainahuma? Godiya da yabo Hausa. Na'am. Yawwa. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. La in shakartum la azidannakum. Afadatkum an-na'ma'u minni thalathatun dhamiri wa yadi wa lisani al-muhajjabi. Wato godiya irin kalmomin yabo da mutum zai yi akan wani tagomashi da aka yi masa. Amma yabo misali, mun yi sallah da Alaramma, an yi sallama, yana tunanin ina za a samu abin buɗe baki, kawai sai na karkace na tsaro kamar damin 50,000 haka sai na sunna masa. To A wannan yaban da zai as-sana'u bil jamil, wannan yaban da zai yi akan abin da aka yi masa ba tare da yayi wata hidima ba, shine yabo. To wannan Allah kaɗai ya kamata yi wa. Amma godiya anewa Allah kuma anewa bayin Allah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurillaha man la yashkurin nas. Duk mutumin da baya gode wa mutane, to ko Allah ma ba zai gode wa ba. Saboda haka idan an maka abin arziki da abin alheri, ya kamata ka gode. Kuma godiya ana yin ta da harshe, ana yin ta a zuci, ana yin ta da gabbai. Don haka Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura wa qalilun min ibadiy shakur. To a nan Allah ya yabi kansa da kansa a bisa saukar da littafi, wato Alqur'ani, da yayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ita ce ƙolu ƙolin ni'ima da Allah yau manzon Allah da kuma al'ummarsa. Sannan da ya tashi saukar da wannan littafi, Allah ya ce wa lam yaj'al lahu iwajan. Allah bai sanya wata karkata ko kuma kwalo-kwalo ko kwana-kwana a cikin Alkur'ani ba. Littafi ne dodar wanda da ya bi shi zai kai shi har gidan aljanna. Qayyiman, sannan Allah ya sake siffanta Alkur'ani da wata siffa ta al-istiqama, ay mustaqiman thabitan. Littafi ne wanda yake tsayayye cikakke, liyundira ba'san shadidan min ladunhu, domin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi game da wata azaba mai tsanani daga wajen Allah, waɗanda suka kafircewa Allah, cewa akwai azaba mai tsanani da take jiran su. Allah tsare mu. Wai bashiral mu'minin, a lokaci guda kuma ya albishir ga mu'minai waɗanda suke imani da Allah, alladhina ya'maluna salihati, kuma suke aiki na ƙwarai, anna lahum ajran hasana, cewa tabbas suna da wani lada kyakkyawa, ita ce gidan aljanna. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ahliha. Sannan makithina fihi abadan, wannan lada na gidan aljanna idan sun shiga, wato za su dawwama tutur har abada, babu fita, babu kora, babu kuɗin haya, babu maleji, babu squatting a gidan aljanna. Za a zauna dindindin, la yabghuna anha hiwala. Wato wannan yana daga cikin abin sha'awar aljanna. Ba maganar a zo a kore ka ko a tashe ka ko a kwarzabe ka irin yadda ake a duniya, babu. Sannan a lokaci guda, wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wannan littafi ko kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah ya riƙida, wal iyazu billah. A jingina wa Allah ɗa babban laifi ne kuma babban saƙo ne. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi ya gargaɗi, ya ja kunnen masu dangana masa ɗa. Ma lahum bihi min ilm, ba su da wani ilimi akan wannan da'awar da suke yi, wala li abaihim, haka kuma iyayensu da suka shuɗe su ma ba su da wani ilimi akan wannan da'awa. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wannan kalma ta jingina wa Allah da ta girma ƙwarai da gaske. Wannan kalma da take fita daga bakunansu, in yaquluna illa kadhiba, babu abin da suke faɗa illa wato suna shirga wa Allah ƙarya. Kuma babu azzalimi kamar wanda yake ƙirƙirar ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya bayanin cewar takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada. Wato sama tana nema ta rikito, ƙasa tana nema ta kikkice, duwatsu Su dagargaje saboda an jingina wa Allah ɗa. Baya kamata sam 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 a ce Allah yana da ɗa. Allah baya da buƙatar ɗa. Mutum shi ke da buƙatar ɗa a matsayin mataimaki ko mai gado, amma Allah shi ne zai gaji duniyar gaba ɗayanta. Inna nahnu narithul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Na'am.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
جيد. فلعلك باخع نفسك يا رسول الله على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Allah ya ce wala Allah kai kana yunkurin halakar da kanka ya manzan Allah saboda takaicin rashin imaninsu da rashin karɓar wa'azin da kake musu da juya bayan da suke yi na da'awarka. Wato wannan kamar rarrashi ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi, wato in ya ga ba a karɓa ba, wannan damuwar da wannan alhinin da wannan takaicin sai su sa wato kamar ya halaka kansa. In lam yu'minu bi hadha alhadithi, idan ba su imani da wannan alqurani ba, asafan ay ghaidan huznan minka, saboda takaici da juyayen rashin imaninsu. A duk da cewar Allah ya gaya masa cewa inna ma alaikal balagu wa alaina alhisab lasta alaihim bi musaitir, isarwa ce ta kaya manzon Allah, mu kuma hisabi namu ne inji Allah subhanahu wa ta'ala. To amma duk da haka saboda ƙaunar manzon Allah da tausayinsa, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi yasa manzon Allah yake cewa misali na da misalin ku kamar mutum ne kunna wuta da daddare, ƙwari irin su fari, irin su malam batata, irin su malam buɗa mana suna ta ƙoƙarin za su faɗa, shi kuma yana ƙoƙarin kore su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya misalta kansa da al'ummarsa. Sannan Allah ke cewa wa inna laja'il inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Duk abin da kake gani a ban ƙasa na dabbobi da shuke-shuke da bishiyoyi, Allah ya ce kawai kwalliya ce da ado muka sa a ban ƙasa, linabluwahum ay linakhtabirahum, domin mu jarraba mutane, ayyuhum ahsanu amala, wane ne a cikin su yafi kyakkyawan aiki. Duk waɗannan gine-gine da kake gani da shuke-shuke da kuma sauran kyale-kyale na duniya, Allah subhanahu wataala ya yi su domin ya ga wanda zai ruɗu da duniya ya zamto layin duniya budurwar wawa, da kuma wanda ya fahimci hakikanin rayuwar duniya ya san cewa ba matabbata ba ce. Don haka Allah cewa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. A ƙarshe dai duk yadda duniya ta kai da kwalliya da ado da ƙere-ƙere, Allah ya ce tabbas wallahi duk abin da yake ban ƙasa za mu mai da shi ya zama turɓaya, sa'idan juruza, ai sa'idan ya bisa, ya zamto ya bushe ya ƙiƙashe, la yanbut, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce allazi kharaja al-mar'a akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Allah shine ya fitar da makiyaya, ya fitar da wato ciyayi, amma a ƙarshe Sai ga sun koma sun bushe, sun ƙeƙashe. To haka ƙarshen al'amarin duniya zai kasance, ko ba daɗe ko ba jima. Don haka fala ya gatarranna ashabul amwal bil amwal, kada masu kuɗi su ruɗu da kuɗinsu, ko masu mulki su ruɗu da mulkinsu, ko masu matsayi matsayi ya ruɗe su. A ƙarshe ba su yi aune ba sai a lokacin da suka tsinci kansu a ƙarƙashin ƙasa. ثم ضرب مثلا على ما تقدم بقصة أصحاب الكهف فقال تعالى. Dan Allah subhanahu wataala ya ƙara fito da al'amura ɓaro-ɓaro, ya kuma bayyana mana irin yadda magabata suka yi gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da maƙiya gaskiya. Sai Allah ya ambaci ƙissar waɗannan samari, wato Ashabul Kahfi, ma'abota kogo, amma ma'abota kogo na gaskiya fa, ko ba gane ba? Yawo, the original Ashabul Kahfi, ba jabun ba. Yawa, su namu Ashabul Kafin a ƙarshe a gare kogon ya je ya rubuta da su. Yawa, to nan ana maganar original Ashabul Kahfi. Na'am.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wataala yake tambaya cewa am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba? Shin kana zaton cewa wato su ma'abota kogo da kuma wannan allon ƙarfe da aka rubuce bayanansu da sunayensu, shin kana zaton wato sun kasance daga cikin ayoyinmu masu ban mamaki ko mafiya ban mamaki? A malaman tafsiri a wannan waje suna da tafsiri ɗayan biyu, ko dai am bi ma'ana bal al-idrab, am hasibta ay bal ظننت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا, ko kuwa shin kana zaton cewar su waɗannan Ashabul Kahfi da kuma wancan allo na ƙarfe su ne mafiya ban mamaki a ayoyinmu da halittar da muka yi? Ko shakka babu akwai abin da ya fi su ban mamaki a cikin halittar Allah da kuma ayoyinsa. Ay kanu ajaban duna baqil ayat fi bayani i'tina'ina bis salihin wal mutamassikin bi awamirina. Wa kanat qissatuhum ba'da bi'thati Isa alayhi salam. Almaha lahuma thumma shar'a fi tafsiliha ba'da dhikriha jumlatan. Da farko Allah ya ambaci wato kissar Ashabul Kahfi a dunkule domin jan hankali. A sau da yawa idan kana so abokin hira ya saurare ka, ya fahimce ka, sai ka jeho masa tambaya. Ya Mu'adh, a tadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ko misali, kai Mu'adh, ka san haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san haƙƙin bayi A wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To haka ana idza Awal fityatu, wato su a ma'abota kogo, kamar yadda malamai na asbabun nuzul da tarihi suka ambata, asali waɗansu samari ne da suka rayu a ƙarni na uku hijiriya ko kuma miladiya, shekara ta 252 a miladi, a ƙarni na uku, zamanin wani sarki da ake kira Daqyanus, zalimin sarki wanda baya barin a yi wani addini a zamaninsa. To waɗannan samari su takwas, Allah ya fahimtar da su addini, kuma suka ga ba za su koma kafirci ba, kuma idan sun zauna a gari za a fitine su. Saboda haka suka yi hijira ila rabbihim, suka je suka shiga kogo. Wannan kogo a yanzu haka yana a cikin garin Amman, wato capital ɗin Jordan. Duk bayanai na tarihi suna nuna a can wannan wato labari ya kasance, kuma har wasu malamai suna ambatan sunayensu, musamman al-Imam al-Waqidi da kuma wasu daga cikin sahabbai irin su Ubada ibn Samit, irin su Muawiya ibn Abi Sufyan, irin su Abdullahi ibn Abbas, duka wato sun ambaci kissar waɗannan bayin Allah. Lokacin da suka ga wannan azzalimi yana nema ya sa su koma ruwa, sai suka yi hijira, suka yi ƙaura, suka shiga cikin kogo, kuma Allah ya ba su kariya, Allah ya amintar da su, Allah ya rafke su da bacci. Fa darabna ala adhani, wato muka rafke su da bacci a kunnuwansu. Fil kafi, a cikin kogo, sinina adada, shekaru wato masu yawa. Bacci a ina yake? A ido ko a kunne? Eh, a ina bacci yake? A ido. Sau nawa idan mutum yana buɗe amma bacci yake? Ko a kunne yake kenan? Ha? Ƙwaƙwalwa haka, ko dai a zuci ko a kunne ko a ido, a nan bacci yake. Zuciya tana bacci. Wato bacci hawa-hawa ne. Akwai annu'as, akwai asubat, akwai alkara, akwai annau. To kowanne akwai matakinsa. Akwai gyangyaɗi wanda yake na yawwa, sai me daga gyangyaɗi sai me? Ba shi ne, ba shi ya sa malamai wajen karyewar alwala suka kasa bacci gida nawa? Aha, akwai ƙasir khafif, akwai ƙasir thaqil, akwai tawil khafif, akwai tawil thaqil. Ko? To wanne ne ke karya alwala?
Kasir thaqil.
Amma ga hadisin Bukhari, Kitabul Awqat, sahabbai suna zama har su haka suna jiran annabi ya fito ya sallah, musamman sallar isha'i, kuma yana fitowa Ba mai sake alwala ko? To ya kenan? Idan mutum a zaune bacci, to ba sai ya sake alwala. Amma idan ya bingire, to shi kenan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ainu al'ainu wika'u sahi. Ido shine madaurin salka. Ai an san salka ko? Me salka? Guga ke. Eh? To, barka da dare. Asirka kenan ko? Wato salka ai jaka ce ta fata wacce ake ɗaure bakinta ko? Wanda iyayenmu na dauri suke zuba almayat, ko a zuba mai, ko a zuba nono. To wannan ɗaurewar da ake yi, sai manzo Allah ya misalta ido da wannan maɗaurin salka, cewa da zarar an kunce wannan maɗaurin, me zai faru? To haka idan ido ya zamto ya tafi kuma kishingiɗe, me zai faru? Ya buɗe, komai zai iya fita. Yawwa. To su waɗannan bayin Allah, Allah ya ce sai ya rafke kunnuwansu da bacci. Fa darabna ala adhani. Shi yasa haƙiƙanin bacci yana ido da kunne ko? Musamman idan bacci mai nauyi ne, wanda za ga ya tashi ya ta gararan ba, amma ko bai san me yake bacci yake. To su waɗannan Allah ya ce ya rafke wato kunnuwansu da bacci shekaru waɗanda suke masu yawa, sinina adada. Thumma ba'athnahu, sannan sai muka farkar da su daga dogon baccinsu. Lina alama ayyul hizbaini, domin mu bayyana, mu tantance, wato mutane ne suka yi saɓani dangane da waɗannan bayin Allah. A lokacin da Allah ya farkar da su daga wannan dogon baccin nasu, suka tura ɗaya daga cikinsu da tsohon kuɗinsu ya je ya sayo musu abinci. Su sun ɗauka kwanansu ɗaya ko wuninsu ɗaya, alhali shekararsu 309. Shekara 309 suna bacci. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Idan kai lissafi da solar calculation, shekararsu 300. Idan kai lissafi da lunar calculation, shekararsu 309. To kai ka san dai shekara 309 ana zuba bacci, ai bacci ne na musamman ko? To shi wancan da ya je sayo musu abinci, yanzu wanda ya rayu shekara 300 baya, ko da a Kano ne, inda zai taso a taso shi ya dawo, ai komai nasa ya canza ko? Da tufafinsa, da tsarin halittarsa, da kuma irin wato kuɗin ma da yake ya kashe a lokaci. Saboda haka mutane suna ganinsa suka cika da mamaki, kai waye kai ɗin ne? To kuma dama sun ja masa kunne cewa wal yatalattaf wala yushiranna bikum ahada. To shine a nan Allah yake cewa ya tayar da su domin Allah ya bayyana tsakanin jama'u guda biyu da suke tababa akan lamarinsu.
Wane ne suka fi kiyaye ahsa lima labithu amada, suwa suka fi kiyaye wato iya zango ko lokacin da suka zauna. Ikhtalafa al-mufassiruna fil hizbayn, malaman tafsiri sun yi saɓani game da, to masha Allah, game da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Amma dai kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake cewa al-muradu bil hizbayn al-muluk alladhina tadawalu al-madina mulkan ba'da mulk ko malikan ba'da malik aw ashab al-kahf. والدليل أن السورة تبين اعتناء الله بالصالحين فأبقى تاريخهم للإقتداء بهم. عبد الله بن عباس yake cewa wato ana nufin sarakuna waɗanda suka biyo bayan waɗannan bayin Allah, ana so a tantance waɗanda suka fi kiyaye wato tsawon tarihin da suka zauna. To sai Allah ya ce nahnu naqussu alayka nabahum bil haqq, wanda ina ganin za mu yi wakafi saboda lokaci. Eh, yayi. A to minti 5 ba sai a ƙarƙare dama haka ce da ƙarfi nake. Yawo. A nan ne gaban da ya kamata mu kwana. Insha Allahu kullum za mu riƙa ƙoƙari mu yi tafsirin ayoyi 10 aƙalla, tunda surar tana da aya 110 cif. Yau muna da kwana 11 kafin ƙarshen azumi insha Allahu ta'ala. Idan aka raba 110 gida 11, aya nawa kenan? 11. Yawwa. To Allah ya nuna mana. To shikenan sai a ƙara. Azar ma ya ce akwai break na jajiberin sallah ko? Yawwa, to sai a raba sauran. Eh, insha Allah dai mu samu a kammala ita wannan sura a cikin waɗannan kwanaki. Abin da muke daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala ala wa ala. Khalas?